Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Mahadi Ado Ibrahim kamar yadda kuka sani. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka, sannan wannan shiri na mai albarka daga tashar Mahadi Tech. Yau za ku ga ban fito a bidiyo ba saboda yanayin aiki, Allah bai bamu iko ba. Saboda kwana biyu kuma za ku ga ma aiki ya mana yawa, ba ma saka muku bidiyo akai-akai. Darasin mu ne ga duk mutumin da yake son yin siyayya ko kuma yake sha'awar abubuwan kasuwanci, zaka iya nemowa ta cikin Facebook. Mutane da dama ba su san kan cewa ana iya samun wayannan abubuwan ba a cikin Facebook. Misali, kana so zaka siyi kaya, riga ce, takalmi ne ko wani abu, akwai marketplace a cikin Facebook wanda zai nuna maka ga gurin kasuwanci da zaka iya neman masu siyar da wayannan abubuwan su turo maka sako, ka tura musu ka ce kana son abu kaza ya maka kyau da sauransu. To ya zamu yi wannan abin ta cikin Facebook? Sai mu zo mu shiga Facebook ɗinmu kamar yadda kuke gani. Idan kana so ka shiga gurin kasuwa, abin da ake cewa marketplace, kamar guri da ake sai da hajoji na kayan siyarwa, na siya da siyarwa, marketplace kenan a turance. Amma me kamar a ce maka kasuwa dai kawai, gurin kasuwanci shine marketplace. To yanzu ya zamu mu shiga gurin da zamu ga abubuwan kasuwanci? Sai ka zo sai ka danna akan nan gurin. Idan ka danna akan nan gurin, ga guri da aka rubuta marketplace, sai ka zo sai ka danna akan marketplace ɗin nan gurin, shine kamar gurin kasuwanci, sai ka danna akai. Kana danna zaka ga duk irin kalar abubuwan da ake siyarwa. Yanzu kun ga mai abin nan yana amfani da location ɗinka, ma'ana idan kai a Niger kake, zai nuna maka gurin kasuwanci da suke Niger. Idan a gari kaza kake, zai nuna maka gurin kasuwanci da suke gurin da kake. Ba zai nuna maka, ba zai ɗauko maka na Kano ya haɗa ka da na wannan ba. Amma me zaka iya canja location ɗin ka koma Kano ko kuma ka dubo da sauransu. Yanzu ni kun ga me ya nuna min gani a Kano nake, amma me sai nuno min gurin kasuwanci mafi kusa da ni wanda idan ina son abu za a iya kawo min shi. Yanzu misali kun ga wannan gashi yana sai da shadda nan gurin, kun ga naira 2,800, ga hula 10,000, ga yadi nan, ga takalma kowanne, ga shinkafa, ga kayan sawa da sauransu, ga wani takalmi naira 600 da wannan. To sai ya kasance ɗaya daga ciki ya maka. Yanzu misali bari mu zo wannan kayan sawan gashi, ko kuma bari mu ɗauki wannan hula a misali ta mana, kawai sai mu danna akai. Muna dannawa akai za a nuno mana wannan hular a haka. Kawai sai ka zo misali kun ga Bindo hidden information, 10,000 yake sayarwa, listed over a week in Kano. Kano yayi wannan rubutun nasa. Kun gani yanzu kamar haka, idan wannan kayan ya maka, sai ka ce misali, sai ka rubuta masa misali, sai ka ce, "Yallaɓai, nawa wannan kayan?" Misali ka ce wannan misali me gaskiyarsa? Sorry, ya fita. Me gaskiya misali kana yi, sai ka zo sai ka danna a kai. Kana danna, saƙon ya je masa. Kun gani, message sent to seller, me sai da wannan kayan zai yi wannan. Idan kuma ka tura wannan, zaka iya making offer. Misali ya ce 10,000, zaka iya danna akan nan gurin sai ka ce kai ka siya 7,000. To wannan shine abu na farko. Abu na biyu kuma, yanzu bari mu je mu ƙara ɗauko wani kayan. Yanzu misali bari mu je mu ƙara ɗauko wani kayan. Yanzu sai yanzu misali idan muka zo misali wannan takalman gasu nan naira 2,000 ne misali sun mana, sai mu danna akai. Muna dannawa akai, kun gani me aka ce? Yanzu ba za mu yi rubutu irin wancan ba. Kun gani Facebook sun rubuta mana shi a rubuce ba tare da mun wannan ba. Misali kai sai ka shigo zaka siya, kun gani me aka ce? Listed over a week ago in Dambatta, wani gari ne Dambatta a cikin Kano, naira 2,000. Kun gani me aka ce? "Hi, is this available?" Kana tambayar shi mai sai da kayan, shin akwai wannan kayan ko ya kare? Sai ka danna masa haka, to shi zai ga wannan saƙon ya je masa. Idan ya ce 2,000, kana neman ragi, sai ka danna akan nan guri, sai ka ce masa gaskiya ka siya. Misali gashi nan 18, kun gani lower ƙarshe kenan da zai iya sayarwa naira 1,800, sai ka danna haka, to saƙon zai je masa. Shi kuma zai turo maka sako ta message ɗinka, zaka gani, eh, wannan kayan akwai shi, zan siyar maka da sauransu. To wannan shine kamar marketplace a cikin Facebook. Zaka nemi kayayyaki da yawa ka dinka siya kana siyarwa. Sorry, ba kana siyarwa ba, kana siyowa. Kai ma zaka iya saka naka a matsayin wannan, kai ma kana siyarwa kai. To wannan shine abin da zan nuna muku gurin kasuwanci a cikin Facebook. To ina fatan kun ji daɗin abin da na koyar. Guraren da ne kuskure kuma ku gafarce ni. Idan wannan shine bidiyon ka na farko akan channel ita, da Allah ka danna mun subscribe, sannan ka danna mun ƙararrawar sanarwa yanda zaka dinga samun sababbin shirye-shirye na da zarar na saki. Nagode.